Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 19. A ƙofar gida ta ci karo da Sahabi yana zaune kan dakali yana zuƙar sigari. "Hajiya, barka da zuwa," ya faɗa yana basa sigari har ta hanci. "Lafiya dai Sahabi, alƙawarin da kika min na zo ki cika." "Wani alƙawari? Aikin da kai ai bai yi ba." "Babu ruwana da yayi ko bai yi ba, na je gidan ku ma na yi yadda kika buƙata na ji dumus." Ya faɗa yana miƙa mata hannu. "Kaga Sahabi, ba zan ƙara maka ko naira ba don ba ni da su." Yayi wata dariya ya ce, "Jar uba, ai kin yi ƙarya wallahi." Tsaki dai za ta shige cikin gida ya fisgo hijabinta. Bilkisu ta sa hannu ta bige ta ce, "Ashe baka da hankali, baka da mutunci." Ya nuna ta da yatsa. "Ke, kama min bakinki, uwarki ce sa'ar yina, zan saɓa miki kamanni wallahi." Za ta sake magana Anty Jummai ta hana ta, ta ce ta shiga gida. Ta shige ta ɗanyi ba dan rai ya so ba. Ta sassauto da murya ta ce, "Wane ne zai cika maka 10,000? Ka yi haƙuri na baka 5." Ya juya ƙeya ya ce, "10 za ki bani ko ki ga rashin mutunci da tashin hankali wallahi." "A'a, abun bai kai can ba." Ta buge jaka ta zaro tanki ta bashi. Ya karɓa ya wuce. "O ni na shiga uku, adashin da na karɓa da 10,000 na tashi," ta faɗa a rai a jagule. Dama duk mai mugun abu da yawon malamai baya ajiye komai. Abincin rana jollof rice da pepper chicken a tare ya ce ta zauna su ci. Abincinsa yake ci hankali kwance yana jin daɗinsa. Tana ci a takure, ta ƙoshi but ba damar ajiyewa sai ta cinye. Mutum da cikinsa ana mishi iko. Ya yi maganar ƙasa-ƙasa caraf a kunnensa ya ɗago ya kalle ta. "Me kika ce?" "Ba da kai nake ba," ta faɗa tana ɗibar abinci. "Na ji kin ce ba zai ishe ki ba." "A'a, ba haka na ce ba wallahi." Food flask ya buɗe ya cika serving spoon ya ƙara plate ɗinta. Ta zaro ido ta ce, "Ni fa ba haka na ce ba." Ya ɗage kafaɗa ya ce, Na ga empty plate ko ki karɓi hukunci." Idonta ya cika da ƙwalla ta ci gaba da ci cike da takaicinsa. "Ke da cikinki ana miki iko, ki nuna masa ba shi da iko a kan cikinki," zuciyarta ta faɗa mata. "Ni fa gaskiya na ƙoshi," ta faɗa a cikin dakewa. Ya ɗago kai ya zuba mata mayun idanunsa. Kanta sunkuye ƙasa tana kallon plate da ke gabanta tana juya spoon. "Ɗago ki kalle ni." Ba musu ta ɗago idonta cikin nashi, wani kallo ya jefa mata da ta kasa fassara shi. Ya cije lips. "Kin ƙoshi ko? Eh, tashi ki tafi. But ki shirya karɓar hukunci anjima." "Zan ga yadda zan karɓi hukunci, za ka sha mamaki na yau," ta faɗa wa kanta tana miƙewa. Ya bi bayanta da kallo. "Yarinya, za ki gane." Bai ƙara bi ta kanta ba ya fice zuwa gidan gonarsa. Ofis ɗinsa ya nufa, yaronsa ya biyo bayansa ya kawo masa wani envelope ya ce wani ya kawo ya ce a bashi. Ya buɗe ya duba, Alhaji Tambari ne ya aiko da bayanin ayyukan da za a yi. Ya karanta komai ya estimate kuɗinsa zai saka miliyan 500. Idan kuɗin suka fito miliyan 850 zai samu ribar miliyan 350. Ya yi murmushi mai cike da farin ciki. "Thank you Alhaji Tambari," ya furta a fili. Fetta ta haɗa kuɗaɗen laces 270,000 wanda za su karɓa a gida. Sun zo sun karɓa sun bayar da kuɗi, masu turowa ta account sun turo. Yasmin ta bata kuɗin. Sashen Hajiya ta nufa ta same ta ita kaɗai a falo cikin shiga ta alfarma. Duk da bata da miji bata fasa gayu ba. Ta duƙa har ƙasa ta gaishe ta ta amsa. "Fetta, kina lafiya?" "Lafiya lau, ina mijin naki?" "Ya fita, Allah ya bada nasara ya ci gaba da baku zaman lafiya." Ta amsa da amin kar ta zargi wani abu. "Kuɗin laces ne na kawo miki an siya duka." "Har kin siyar kin karɓi kuɗi?" Ta faɗa cike da mamaki. "Eh, ga su." Ta miƙa mata. "A'a, riƙe abinki, naki ne. Kina da sa'a Fetta, kin fara a nasara. Allah ya ci gaba da shige miki gaba." "Amin. Ki cire ribar uwar kuɗin ki ba Suraj ya siyo miki wasu a Lagos. Idan tare za ku tafi sai ya nuna miki wurin ki siya da kanki." "To Hajiya," ta faɗa ba don son ranta ba, sam ba ta son mishi magana. Sun ɗan taɓa hira ta koma sashenta. Ƙarfe 12:30 na dare lokacin ya shigo gida. Fetta ta yi nisa a duniyar bacci, da spare key ya fita ya buɗe ya shiga. Kan gado ya same ta tana bacci hankali kwance, ta wance kalar da bargon da ta lulluɓe gefe. Ya bi jikinta da kallo, rigar bacci ce a jikinta mai shara-shara tana showing jikinta. Ya sauke idonsa kan dukiyar fulaninta, tsikar jikinsa ta tashi. Ya kalli fuskarta ta yi fayau, lips ɗinta pink tamkar ta shafa musu jan baki.
Ya kawar da kansa gefe ya sauke ajiyar zuciya tamkar mayunwaci. Wanka ya yi ya shirya cikin pyjamas, ya fesa turare ya bi lafiyar gado. Zuciya da gangar jikinsa ke mitsinarsa, siffofin jikinta na masa yawo a ido. Ƙoƙarin controlling kansa yake ya kasa, ya mirgina zai jawo ta jikinsa ya yi saurin ƙame hannunsa. Idan ta farka ta gan shi za ta raina shi, ya ce wa kansa. Wata zuciyar ta ce ka manta ka ce za ka bata hukunci. Da tunanin hakan ya jawo ta jikinsa, laushin fatarta ya saka shi sauke sanyayyar ajiyar zuciya da ƙara jefa sa wani yanayi. Tuni ya shiga aika mata saƙonni, tamkar a mafarki ta ji shi ta buɗe ido ta zube su kan fuskarsa da idonsa ke lumshe. Kasa aiwatar da wani abu ta yi da zai hana sa. Ta sallama, ya darje ta son ran shi. Bayan ya dawo hayyacinsa ya ce kin karɓi hukunci, gobe ki ƙara rashin cin abinci. Dariya ya so ya bata, ta gano lagonsa, yana wayon darje ta ya ce wai hukunci. Mu je ki cuɗa min baya. Make kafaɗa ta yi ta ce ban iya ba. Ya ganta kamar ƙaramar yarinya ya yi smiling ya shige toilet. Kusan minti 15 ya ɗauka ya fito. Ta shiga ta yi wanka. Ko da ta fito ya kama bacci. Dama bacci ne sosai a idonsa but dan jaraba sai da yayi. Ta yi shirinta ta kwanta a ƙarshen gado ta kwanta. Da asuba manne da juna ta farka ta gansu. Ta raba jikinsu. Tana shirin miƙewa ya tashi. Ba wanda ya bi ta kan wani. Kowa ya shiga sabgarsa. Ƙarfe 11 na safe tana zaune falo tana kallo ya fito yana waya. Zama ya yi kan kujera. Alhaji Tambari ya bani wata kwangila, zan saka miliyan 500 na samu ribar miliyan 350. Ta ji ya faɗa, bata ji abin da ɗayan ya ce ba. On my way, idan na zo za mu ƙara tattaunawa. Goge min ƙafata, ya faɗa. Mutumin nan da tsirfa yake, ta ce wa kanta. Ta haɗa ruwan ɗumi ta zuba gel na wanke ƙafa da ta gani a toilet. Zama ta yi ta kama ƙafar ta wanke tas. Ya zuba mata ido yana nazarinta. Bata san yana yi ba. Ta gama ta ɗauko man ƙafa ta shafe mishi. Ƙafar ta shiga ƙyalli, shi kansa ya ga kyan ƙafar shi. Bai mata godiya ba, but daga yanayin fuskarsa zai tabbatar maka ya ji daɗi. Ya saka takalminsa ya fice ta bi bayansa da kallo har ya ɓace wa ganinta. Ta maida kallonta kan TV tana sauke ajiyar zuciya. Ni Jummai ta yi wa sharri, Suraj ya wulaƙanta ni, Yalwa ta faɗa tana jijjiga kai. Haka zaki barta ta ci bulus, cewar ƙanwarta Asabe. Yalwa ake wa abu ta ƙyale. Ni wallahi ta ɗebo ruwan dafa kanta. Rikicin da ke tunkaro rayuwarta ba ƙarami ba ne. Wallahi ki tada mata hankali ki hana ta zaman lafiya, ta faɗa ta yi ƙyabci. Suraj ya fito cikin shiri da jaka briefcase, tafiyar gaggawa ta same sa zuwa Lagos. A falo ya same ta. Zan yi tafiya, ki kula, ki kula da kanki ne yake jin nauyin faɗa. Oh Suraj ya ajiye mata kuɗi masu yawa gabanta in case zaki buƙaci wani abu. Da ka bar su, bana buƙatar komai, na gode. Ya mata banza yana shirin fita ya jiyo muryarta. Lagos zaka? Ya juyo yana kallon ta ya ce eh, meye? Dama kuɗin laces zan baka ka siyo min. Jiyowa ya fice ba tare da ya bata amsa ba. Mutum sai girman kan tsiya. Meye dan na baka ka siyo min? Ta faɗa cike da takaicin halinsa. Sai na ba Yasmin ta bayar a siyo min. Ba zan bari Hajiya ta san yadda muke yi ba. Ta ji daɗin fara sana'ar kuma ba ta so Hajiya ta fuskanci wani abu da ta bari. Suraj ya yi sallama da Hajiya ta masa maganar Fetta ya ce ba daɗewa zai yi ba. Taso mu je sashen bararojin can mu ɗan karta mata rashin mutunci, cewar Su'ad. Taslim ta ce ina tsoron mutumina. Fina ta ce ya yi tafiya. A haka za a yi soyayyar ana tsoro? Taslim ta yi dariya ta ce ba na so ya ga rashin mutunci na. Su'ad ta ce kina da gaskiya. Da ƙarfi suka tura ƙofar falon. Fetta kallo ɗaya ta musu ta kawar da kai gefe tana ci gaba da danna wayarta. iPhone X Max nake gani a hannunta. Fina ta yi maganar ƙasa-ƙasa. Su'ad ta ce ita ce wallahi, ta sami gindin zama fa. An naɗe ƙafa tamkar gidan uban mutum. Ki ci rabonki kafin ki koma inda kika fito, Su'ad ta faɗa. Wani matsiyacin kallo Fetta ta watsa mata ta ce dukkan ku albarkaci ɗaya kuke ci da wallahi hanyar da nake bi ba za ku kalla ba. Na zame muku ciwon ido, babu yadda za ku yi da ni. Taslim ta zo gabanta ta tsaya ta ce akwai yadda za mu yi da ke, ke maras asali mara gata, har wani kima ne da ke, kin san baki dace da ya Suraj ba. Ubanki kafin ya rasu fa mai gadi ne matsiyaci. Ke ki gyara kalamanki, bana ɗaukar A zagi mahaifina ko da na raye, balle yanzu da yake kwance cikin ƙasa. Idan an zaga me za ki yi? Cewar Su'ad. Na ba mutum ruwan mamaki. Ta faɗa fuska ba alamar wasa. Sun sha jinin jikinsu da yanayinta. Taslim ta rankwafo da kanta saitin Fetta. Alhaji Tambari shine mahaifina. Na san kina jin sunansa. 'Yar Alhaji Tambari da 'yar mai gadi, waye zai yi nasara wurin mallakar Ya Suraj? Fetta ta ɗan ture ta tace, kin yi kuskure, kuɗi ba sa sayan soyayya. Taslim ta yi shu'umin murmushi ta ce, za ki ga yadda kuɗi za su siya min soyayyar Ya Suraj. Alhaji Tambari baya wasa akan 'yarsa, zai iya komai akan farin cikinta. Ke mu ga wanda ya tsaya miki. Allah, ta faɗa zuciya a raunane. Fama mata rashin mahaifinta. Dariya ta yi ta ce, "We shall see." Ta fice, su Fina suka bi bayanta. Suraj yana isa ya nufi kamfanin motocinsa. Bayan ya gama ayyukansa ya nufi gida. He's expecting ya ji ƙamshin turaren wuta kamar yadda ya saba ji, ya manta Lagos yake. Ya shiga gidan mai ƙamshin turarensa, dining table wayan babu abinci, unlike Kano da zai tarar da abinci ready. Neighbour ɗinsa Yoruba ta daina kawo masa tunda ta ji labarin aurensa. Gidan ya ji so dull, tamkar wani abu is missing. Na ce mata mace ta gari ita ce gida. Yogurt da ya shigo da shi ya sha ya kwanta. Da ƙyar ya yi bacci, cikinsa na mishi kukan yunwa. Fetta bacci ya ƙaurace wa idonta, kewar mahaifinta ta dabaibaye ta, ta yi hawaye na rashinsa da addu'ar sa mishi rahama Ubangiji da mahaifiyarta da sauran al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Maganar Taslim tana mata yawo a kai, ta tuna maganar Suraj akan Alhaji Tambari, ta auna maganganun su Alhaji Tambari ya bashi kwangila zai saka miliyan 500. Taslim ta ce za ta ga yadda kuɗi zai siya mata soyayyar Suraj. Mahaifinta zai iya komai don samar mata farin ciki. Tabbas wani shirin Alhaji Tambari ke yin akan Suraj don farin cikin 'yarsa, ta faɗa wa kanta. Ina ruwanki can masa, saboda Hajiya da dukiyarsa ta dogara. Zuciyarta ta dafa ta faɗa mata, tare da ƙara ingiza ta kan son taimaka mishi. Ta ya za ki taimaka masa? Wane evidence kike da shi? Ya za ki gano ainihin shirinsu? Ta jefa wa kanta tambayoyin. Suraj ya tashi ya ji gidan sam baya masa daɗi unlike before. Ruwan tea kaɗai ya sha, ya kira Sabir ya umarce shi ya mishi booking flight na yamma. Da ya gama ayyukansa na yau zai wuce, baya jin zai iya ƙara kwana. Ya ba Kamal 200K ya ce siya masa laces masu kyau, ya amsa da ladabi. Shiri ya ya fice zuwa sabgoginsa. Fetta da tunanin yadda za ta taimaki Suraj ta tashi. Zuciyarta ta gama amince mata da taimake sa ko don Hajiya. Idan ya samu kariyar arziki zai shafe ta. Yasmin ta zo mata a rai, ita za ta taimaka mata. Wayarta ta ɗauka ta yi dialing number ta, bugu ɗaya ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Please, if you are free ki zo, I need your help. Ina da lecture 10 zuwa 12, idan na fito zan zo." Sai kin zo, alright, ta yi hanging up. Past 12 ta kammala ayyukan gida, tana zaune falo tana lazumi ta ji knocking. Ta kalli agogo, 12:30, ta san Yasmin ce. Ta tashi ta buɗe, amaryar Suraj. Ta ce, "Hmm." Ta mayar da ƙofar ta rufe bayan Yasmin ta shigo. Ta zauna kan kujera tana faɗin, "Wash Allah na gaji. Sannu yawa, yunwa nake ji, gashi ban yi girki ba. Fetta ba kya son cin abinci, shi yasa kuke faɗa da Suraj." "Hmm, yunwar ce bana ji." "Allah ya baki ciki mai sa cin abinci." Ta zaro ido ta ce, "Ciki?" Yasmin ta ɗaga kai ta ce, "Ƙwarai, yanzu kina min fata na haihu da mutumin nan da ba zama na har abada za mu yi ba." Yasmin ta yi murmushi ta ce, "Samar min abin da zan ci, ciki na kuka yake, ko na dafa miki indomi?" Ta ce, "Eh." Kicin na ta shiga ta dafa indomi, cikin minti 30 ta kammala, ta juye a plate ta kawo mata da lemo mai sanyi. Loma ɗaya ta ce, "Fetta, Allah ya baki baiwar girki, indomi ma ta fita daban." Ta yi dariya ta ce, "Santi kike. Allah kuwa, idan zan yi aure zan zo ki koya min girki." Allah ya kai mu ya nuna mana, amin amin. Bayan ta gama ci ta natsu, Fetta ta isa ta ce, "Kin san Alhaji Tambari?" Yasmin ta yi nodding kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, farin sani. A garin nan waye zai ce bai san Alhaji Tambari ba? Ba sani na suna da fice ba, ina nufin personal sani. Na san shi ƙwarai, abokin Daddy ne kafin ya rasu. Yana zuwa gidanmu, matarsa Anty Amina ita ma tana zuwa, tana da kirki sosai, har gobe tana kawo mana ziyara, masha Allah." Ta furta tare da jin alamun nasara. "But why asking, meye haɗin ki da shi?" Ta zayyana mata komai, bata ɓoye mata ba. Yasmin ta ce, "Tabbas akwai shirin da yake shiryawa Suraj. Yana buƙatar son Taslim da farin cikinta. He will do everything for her. Ko rayuwarsa zai iya sadaukar mata.
Fetta ta jinjina kai ta ce, "Yanzu ina za ki samo mana information?" "Through PA ɗinsa." "How?" "Yana matuƙar so na, ni ce bana wani kula shi. Zan yi ƙoƙarin shiga jikinsa ko zan samu wani bayani." "Yauwa, ki taimaka Yasmin, please, ki shiga jikinsa. Zan dinga faɗa miki yadda za ki yi." Ta yi murmushi ta ce, "Ba ki da damuwa, burina na taimake ki a ko da yaushe, ki ƙara kima da martaba a idon Suraj." Fetta tana mamakin son alaƙarsa da Suraj da take, ina ga Hajiya kaɗai ta fi ta son aurensu. Ta jima suna tattaunawa kafin ta wuce. Fetta na gode ma Allah da ya kawo Yasmin cikin rayuwarta, ta zame mata tamkar 'yar uwa ta jini. Ƙarfe 6:15 na yamma jirgin su Suraj ya ɗaga from Lagos to Kano. Fetta ta idar da sallar magariba tana zaune kan sallaya tana karatun Ƙur'ani cikin ƙira'a mai daɗi. Suraj da sallama ya shigo falon, ya sauke ajiyar zuciya sakamakon ƙamshin da ya daki hancinsa, wanda ya kama falon permanently. Gidansa tsaf, duk dawowar da yake unexpected bai taɓa tarar da shi kaca-kaca ba. Ya yarda tana da tsafta. Direbansa ya bi bayansa da ledar laces da briefcase. Bai tafi da kaya ba, haka bai dawo da su ba, yana da kaya a can. Zama ya yi a falo yana sauraron karatunta, yana matuƙar son ƙira'arta har lumshe ido yake. Kiran sallar isha'i ya sa ta tsaya ta yi addu'a ta miƙe don gabatar da isha'i. Jin ta yi shiru ya miƙe ya shiga, sam bata ji shigowarsa ba. Ta miƙa dukkan hankalinta wurin bautar Allah. Briefcase ɗinsa ya ajiye ma'ajiyarsa, ya zauna gefen gado yana zara safa. Har ya kammala cire kaya ya shiga toilet bata idar ba. Ta sallame sallah, juyowar da za ta yi suka yi ido huɗu. Faɗuwar gaba ta ji, yaushe ya dawo? Ta tambayi kanta. Juyawa ta yi ta ci gaba da lazumi. Sai da ta kammala ta ce, "Sannu da zuwa, yauwa an dawo lafiya?" "Lafiya," ya amsa a daƙile. Tana shirin naɗe sallaya ya ce, "Barta." Ta ajiye ta fice. Kicin ta nufa ta haɗa masa girki, ta san zai buƙata. Ba ta san wani irin mutum ne shi da baya sanar da dawowarsa ba, sai dai a gansa kamar aljani. Ta kawar da tunaninta ta hanyar fara gyara kayan miya. Jollof na taliya da kifi ta masa, shine mafi sauƙi da za ta iya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala. Daga falo ta jiyo muryarsa, "Ki zuba a plate ki kawo min bedroom. Ka hutar da ni," ta faɗa a ranta. Ta zuba masa a plate ta rufe da wani, ta ajiye a tray da ta sa fork, ruwa, lemo da cup. Da sallama ta shiga ɗakin ya amsa, murya ƙasan maƙoshi. Ta ajiye abincin gabansa, ya ce ta jira ya gama ci ta fita da kwanukan. Bata so haka ba, ba musu ta zauna ƙasan kafet ta jawo wayarta ta shiga WhatsApp. Yana ci but hankalinsa na kanta. Chatting ɗin ya tafi da dukkan tunaninta, tana murmushi. "Da wa kike chatting?" Ya jefo mata tambayar da bazata. "Friends," ta bashi amsa. Ya ci gaba da cin abincinsa tamkar ba shi ya yi tambayar ba, kuma bai ji amsar da ta bashi ba. Wayarsa ta yi ringing, ya umarce ta ta miƙa masa. Alhaji Tambari ta gani a saman screen. Ta tsira wayar ido sai da ta tabbatar ta haddace lambar. Tana miƙa masa ta tsinke. Mugun kallo ya watsa mata ya ce, "Me kika tsaya?" "Ba komai," ta bashi amsa murya sanyaye tana zama. Namba ta rubuta a wayarta ta yi saving. Wani kiran ya sake shigowa ya receiving, a speaker ya saka saboda abinci da yake ci baya. Bayan sun gaisa Alhaji Tambari ya ce, To masu sauraro, ko me Alhaji Tambari zai ce? To sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance, ko kasance tare da mu.